Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Tada. Babi na 53. Tun ina dauriyar ƙin karɓar rarrashin nasa har na kasa jurewa, na fara karɓa ta hanyar sakar masa jiki. Sai da ya san yadda ya yi muka shirya ya zungumar da fushin da na yi. Bayan ya jaddada mini ba abin da yake so nan duniya sama da ni. Cikin sa'a bai mini zancen mutuwa ba. Ba mu yi barci ba a wannan dare, domin ko da muka samu nutsuwa maganganu muka ci gaba da tattaunawa. Haka ya dinga bani haƙuri tare da roƙon na daina yi masa irin wannan fushin mai tsanani. Na daina damun kaina ta hanyar ƙauracewa abincin da kuma walwala. Sai da muka karya muka shirya sannan muka ɗauki hanyar Bulkacuwa. Da ƙyar Baba ta saurare mu, mun shafe fiye da awa banda sallamar mu, bata sake kallon inda muke ba. Harkokinta take yi ita da su Hanif. Su kawai ta ba ruwa da abinci, mu kuwa ko kallon inda muke bata sake yi ba. Ni na fara yin ƙundabalar bin ta ɗaki yayin da ya biyo bayana, amma ya toge a bakin ƙofar, tabbacin jiya bai ji daɗi a hannunta ba. Na zauna a gefenta, na lanƙwasa harshe na ce, "Dan Allah Baba ki yafe mana, idan biki wuce ba, ba za mu ga haske ba. Kuma tun jiyan ma mun sasanta kanmu." Sai a lokacin ta buɗe baki ta ce, "To, ni kuma ina ruwana da al'amarinku? Ni da kika ganni bana shiga kasafin da babu mutunci a cikinsa. A gabana kika zagi mijinki Yabi." A sanye na ce, "Ban zage shi ba Baba." Ta ce, "Kalmar da kika faɗa masa ai zagi ne." Na yi shiru ta dinga yi mini faɗa tamkar za ta doke ni. Ganin ta tsananta ya sanya na ce, "Baba, wallahi ni kaɗai na san kuttun da yake cusa mini. Yanzu ba dama ya dawo ya zauna mu yi hira, sai dai ya yi da wayarsa. Na sani kuma da 'yan mata yake yin hirar, ni ya bar ni gahum." A Kano kuwa da kunne na ji yana zancen zai tura gidansu. Ta ce, "Akan me ba zai yi aure ba? A kanki za ta zauna? Mece a cikin kishiya ne da kika tsananta wa kanki ƙinta? Allah ya ce su yi mataye sama da ɗaya idan za su yi adalci. An janye ayar ne ko kuwa rushe ta zaki ki kafirta?" Tana rufe baki na rushe da kuka ina faɗin, "Kin bi bayan sa yi mini kishiya ko Baba?" Ta janyo mafici ta shiga kwaɗa mini tana faɗin, Na bi bayan nasa sakarya. To hakan da kike yi masa ne zai hana shi ƙara auren? Tun yanzu kin tattara kin bar shi. Idan ta zo ba sai ta karɓe shi gaba ɗaya ba?" Cikin kuka sosai na ce, "Baba, na rantse da Nasiba yake soyayya, ya auro kowa amma ban da ita. Ni wallahi ba zan yi kishi da ita ba. Mutuwa zan yi, idan kuwa ban mutu ba daga ranar da ya aure ta, billahi lazi na haramta gare shi." Na faɗa cikin matsanancin kuka. Ta saki mafificin hannunta ta riƙo hannuna ta ce, "Ni ma matuƙar bai nisance ta ba wallahi sai dai ya nemi wata uwar. Na yafe shi. Share hawayenki, har abada ba za ki yi kishi da ita ba. Na miki wannan alƙawarin." Ya shigo a sanye ya durƙusa a gabanta ya ce, "Ki tsananta yi mini addu'a. Ban san me yasa nake jin ina zaƙuwa a kan lamarinta ba. Idan na je wajenta kwata-kwata bana jin sukuni don tsananin takurar da nake shiga. Ko ganinta bana son yi. Amma da zarar na taho kuma sai na ji zuciyata tana azalzalan na koma Toro don na ganta. Ku mini addu'a, ku yi mini uzuri don girman Allah. Wallahi addu'ar da nake yi take saisaita mini al'amura. Amma abubuwan da suka sha kaina masu tsanani ne. Ku taimake ni, ku ne mafi kusa da ni a yanzu." Turƙa shi. Baba ta furta a fili domin ta fahimci ba haka aka bar shi ba tabbas. Ta nisa ta ce, "Allah mun tuba. Allah kada ka sa shaiɗan ya yi galabar tsinka siririyar igiyar zumuncin gidan Marina da ta yi saura." Kuka na ya tsaya cak a dalilin yadda na ga Baba ta tsorata da furucinsa ainun. Yayin da zuciyata ta shiga zulumi sosai. Kenan Tijjani da gaske yana burin auren Nasiba? Wani irin ƙululu mai ciwo ya tokare ni. A matuƙar sanye take faɗin, "Zan dage da addu'a. Kai ma ka dage da addu'ar da kuma danne yadda kake ji akan lamarinta. Sannan ka saka a ranka ba matarka ba ce, domin matuƙar ina raye ba za ka haɗa su ba. Kai gaba ɗaya ne ma ba za ka aure ta ba. Dalilin da ya hana a baka ita a farko shine dalilin yasa ba za ka zama mijinta ba a yanzu." Ta juyo gare ni ta tausasa harshe ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Yabi, yana cikin canka cakare. Ki tallafe shi har ya tsallake wannan siraɗin. Mutanen yau da yawansu mugaye ne. Zuciyarsu cike take da gilli mai yawa." Na kasa cewa komai domin na kiɗime. Idan har Tijjani da yake kawaici a gaban Baba zai buɗe baki ya ce yana zaƙuwa a kan lamarinta a gabanta, to la shakka abin da yake ji babba ne. Hawaye ya dinga tsere a fuskata. Tabbas ina cikin tashin hankali. Bana jin tsoron kara kishi da kowace mace, domin na yi imani namiji baya zama da wacce baya so. Idan kishiya ta kere ka a wani fanni, to kai ma da ikon Ubangiji sai ka samu fannin da zaka kera ta. Abu biyu ya dame ni: Nasiba suntumemiyar halitta ce, irin matan da suke burge Bulkacuwa. Sannan mahaifiyarta kowa ya san bata barin mazanta haka.
A hannunta suke, ko marigayi mijin Nasiba kullum a yunƙurin mallake mata shi take. Na tabbatar Tijjani ma za a yi komai don ta sha gabana, tunda a yanzu ma dai da bai aure ta ba. Idan ta ganni kamar ta doke ni haka take ji. Da ƙyar Baba ta shawo kaina na samu nutsuwa. Na daina kuka. Sai yamma muka baro Bulkacuwa, don haka sai dare muka iso. Na daure na yi ƙarfin zuciya ban ci gaba da share shi ba. Na rungume shi da hannu biyu muka ci gaba da zama lafiya. Duk dare kuma sai ya fita waje ya yi waya. Idan kuma yana gida baya amsa waya matuƙar bata shafi kasuwancinsa ba. Asali ma kamar ya dakatar da a kira shi idan yana gida ne. Da kaina na fahimci da gaske ya canja. Wulaƙancin yin waya idan yana gida yanzu ya daina. Asali ma kaffa kaffa yake kada na tuntsire masa. Yayin da ni kuma na tsananta addu'ar Ubangiji ya tsare mu akan duk abin da ake nufi da mu na sharri. Sa'a ɗaya har yau Tijjani bai bar sallar dare ba. Yana wahalar gaske ya kwanta bai tashi yayi nafila ba. Kullum kuma a cikin addu'ar duk ƙaddarar da za ta hau kansa ta zama mai sassauci daga Ubangiji. Na sani asiri zai kama shi, amma na yi imani zai zo da sauƙi tunda wadatar da ya samu bata sanya ya bar Allah ko ya koma baƙar ta'adar neman matan da ya yi a baya ba. Na kira Gwaggo na faɗa mata komai, na roƙi ta tsananta yi mini addu'a. Cikin rarrashi ta ce, ina yi miki Yabi, zan kuma ninka addu'ar da nake yi miki. Abin da zan faɗa miki shine ki bar wa Allah ya yi miki zaɓi, ba wai ke ki yanke hukuncin idan ya aure ta kin bar shi ba. Allah ne ya halasta. Don haka akwai buƙatar ki nutsu. Kada ki bari Ubangiji ya bar ki da dabararki. Da kuka na ce, to Gwaggo. Cikin rauni ta ce, Allah ya miki albarka, ya shiga tsakaninki da duk abin da zai birkita miki aurenki. Da ikon Allah ba za ki kai ƙasa ba. Kin yi sa'a kina cikin albarkar uwa da uba. Don haka ki yi ibada tuƙuru, ki kuma yi bacci da minshari, ba abin da zai same ki sai alheri da ke da dukkan zuri'arki Yabi. Na gode Gwaggo, na furta cikin rawar murya irin ta kuka. Sannan a hankali na samu sassauci, na cire hankalina kan maganar Nasiba da Tijjani. Iyaka dai ban daina addu'a ba, ban daina tofawa Tijjani addu'ar tsari a cikin duk abin da zai ci ko ya sha ba. Na rungumi zaman lafiya a tsakanina da shi, na rungumi karatuna da 'ya'yana, musamman a yanzu da nake gab da kammala NCE. Twins sun girma domin suna shirin shiga shekaru 6 da haihuwa. A lokacin suna aji ɗaya na firamare. Hanif ya fi Amin ƙoƙari domin kullum na ɗaya yake zuwa, amma kuma ba shi da magana. Yayin da Hamim yake zuwa tsakanin 7 zuwa 10, amma kuma ba wanda bai san shi ba saboda surutunsa. Ya kuma yi sa'a ya iya Turanci kamar wanda ya girma a cikin masu yi. Surutunsa da faɗansa ya sanya ake fafatawa da shi. Sau tari sai ya yi tsokana ko laifi a hukunta Hanif a madadinsa tunda ba a gane su. Shi kuma Hanif ba zai ce ba shi ba ne. Ko ni ma yana mini wannan iya shegen. Don haka na daina bin sa a guje. Sai ya manta yana ta surutunsa kamar aku sannan zan riƙe shi. Duk sadda zan je Toro bin mu kawai ake yi da ido ni da 'ya'yana a dalilin yadda muke fita daban muke ɗaukar ido. Waɗanda kuma ba sa iya ɓoyewa hassadarsu a fili, sai dai kawai na ji suna faɗin iyalin babban direba shugaban masu kayan gwari na Bauchi gaba ɗaya. Ko yaushe aka naɗa masa wannan muƙamin? Ni da Nasiba kuwa muna gaisawa, ba ma gaba, sai dai babu doguwar hira. Domin idan ta ganni sai na ga tana ɗaɗɗarewa ba ta kataɓus, duk da ba ta yi mini kallon raini ko na izgilanci. Shi yasa ni ma nake jarumtar mu'amalarta da sakakkiyar fuska. Ina kammala rubutun jarabawar ƙarshe na fara hutun zirga-zirgar da na shafe shekaru 3 ina yi. Hatta lalle sai da na tafi hutun wata guda a ƙoƙarina na son na dinga yin barci yana isata. Da zarar na sallami twins da babansu sun fita, da yake shi yake kai su makaranta. Sadda za su tashi idan ya dawo yana gari sai ya ɗauko su. Idan kuwa baya gari sai su taho da yaran bayan layinmu. Suna fita nake rufe gida na gama abin da zan yi na karya na kwanta na yi bacci. Bana tashi sai azahar. Daidai wannan lokacin Tijjani ya ƙosa na samu ciki, har ta kai ya fara zargin ni nake yin wani abu don kada na sake haihuwa. Haka kawai rannan ya tuntsire ni akan ba zai yarda ba. Daga haihuwa ɗaya zan kulle bakin mahaifa. To shi ba Yahudu ba ne, ba kuma Bacaine ba ne, ba kuma Bacaine ba ne da za a ƙididdige masa yawan 'ya'yan da zai haifa. Ya riga da ya gano, haƙuri kawai yake yi, to yanzu kuma ya gaji. Na kalle shi a tausashe na ce, ashe ba da Allah Ashe ba Allah ne ke kawo ciki da haihuwa ba Babantu? Da kumfar baki ya ce, tun kafin ki zo duniya na san da hakan Asiya. Akan me duk abokan auren mu haihuwarsu uku amma ke sau ɗaya tak? Ba dan Allah ya so ya bani biyu tashi guda, da yanzu ɗaya ne jallan jal. Gaskiya ni yara da yawa nake so malama. Na sake daurewa na ce, Allah bana shan komai ka yadda da ni. To akan me ina bakin ƙoƙarina ba za ki karɓi cikin ba? Na zuba masa ido cike da fargaba ko dai ya fara abu wani abu ne. Tas na gan shi babu alamun maye ko rashin lafiya. Ido cikin ido na ce, wato ma ni ce na ƙi karɓa ko? Fuska a ɗaure ya ce, eh mana, ni ma ba haka kika yi ta mini sadda baki samu ciki ba. To ni ma yanzu kawai ki karɓa Asiya. Na yi dariya na ɗaga hannu sama na ce, Allah ka sa na samu ciki ya zauna kada ya zube. Ya saki ransa ya ce, yanzu kika nemi zaman lafiya tunda kin roƙi mai bayarwa, kuma na saka miki doka kullum ki dinga wannan addu'a idan kin yi sallah. Na gintse dariyar na ce, to mai sunan Shehu. Ya harare ni tare da cewa kin ɗauki umarni na wasa ko? Na girgiza kai da sauri tare da cewa wace ni da wasa da lamarinka? In dai ba so kake baba ta ce na raina miji ba. Da haka na lallaɓa na shiriritar da maganar. Don kuwa na ɗauka da zafi rikici za mu yi mai yawa. Tunda da gaske ya ƙosa na haihu kamar ba mu da yara kwata-kwata. Baba Maryo ta isa gidan 'yar uwarta Bulkacuwa da la'asar lis. Baba ta karɓe ta da karamci da walwala. Har dare suna hirar su da ta shafe su. Sai da daddare sun kwanta. Baba ƙasa ta yi shimfiɗa yayin da ƙanwarta take kan gadon. Cikin hirarsu ta kutso da maganar Nasiba da Tijjani. Ta ce, na rasa gane inda matsalar take, sai sun shirya ya ce zai tura gidan iyayenta, sai kuma magana ta kwanta. Sama da shekara guda yana mata yawo da hankali, shi bai fito ba shi kuma ya fantsama mata nema. Da madaukakin mamaki ta ce, ban fahimce ki ba Maryo. Ta kuwa ce, maganar ‘yarki da Tijjani mana, ai gara ki yi magana da waliyinsa a yi komai a gama, na gaji da wannan hirar tasu ba tare da an yi wa lamarin kai ba. Baba ta sandare a zaune ta cika ƙwarai da rashin kunyar ƙanwarta, amma sai ta ce, to shi banda ma rashin tunani me zai sa ya nemi Nasiba da sunan soyayya? Ai ita matar manya ce, sannan ta yaya zai haɗa 'yan uwan jini kishi? A ladabce Baba Maryo ta ce, wace ce Nasiba da za a ce ta fi ƙarfin Tijjani? Bayan haka zumuntarta da Yabi ba zai hana su zama kishiyoyi ba, tunda Allah bai hana ba. Ba ja in ja Baba ta ce, gaskiya ba zai yiwu ya haɗa Yabi da Nasiba a matsayin matansa ba. Haka kawai ta faɗa Baba Maryo ta fashe da kuka tare da cewa ta fifita Bare akan Nasiba. Baba ta kaɗu da furucin 'yar uwarta, ta kasa daurewa ta ce, wacce Baren na fifita? Ta yi tambayar da dukkan zuciyarta. Da kuka ta ce, Yabi mana, dama sai da na yi zargin ke ce baki ɗaure gindin ya aure ta ba, saboda kina gudun zuciyarta da ta uwar tata. To komin abin dai ni ce taki ba Asma'u ba. A sanyaye Baba ta ce, ni Yabi ɗiyar Asma'u ce da ta zo da ita daga wani gidan ko kuwa tare da Yayi Sani ta same ta? Cikin ko in kula ta ce, shi ne ubanta, amma wata ce ta haife ta. Ni kuwa fa? Jikina Nasiba ta tsaga ta fito, kuma tun lokacin annabta zumuncin dangin uwa ya fi na uba sahihiyar soyayya da tausayi. Baba ta kasa cewa komai domin ita gaba ɗaya ma al'amarin tsoro ya shiga bata, tana kuma mamakin rashin kunya da son kai irin na Maryo. Bata yi zaton son zuciyarta ya kai hakan ba. Ta kasa cewa uffam saboda tsananin kaɗuwa da ta yi. Ita kuwa ta dinga kuka tana face majina tamkar Dada ce ta kwanta dama. Washe gari ko karyawa bata yi ba ta ce za ta juya. Da ƙyar Baba ta roƙe ta akan ta bari ta karya. Rai a ɓace suka rabu a dalilin Baba ta tabbatar aure kan babu a tsakanin Nasiba da Tijjani. Rai a matuƙar ɓace ta iso Toro ta gurfana gaban Dada. Tana kuka tana faɗa mata ƙarya da gaskiyar cin mutunci da Hauwa ta yi mata. Dada ta tsaya ta ɓacin rai tare da rarrashinta tamkar yarinya ƙarama. Tana cin alwashin sai ta ci mutuncinta tunda bata san ya kamata ba. Bijirewar da Baba ta yi akan auren tare da fitowa ɓaro-ɓaro da ta yi ta ce lamarin ba zai yiwu ba, sai ya zama ɗan zani, domin hakan ya fusata Baba Maryo tare da cin alwashin sai Tijjani ya auri Nasiba ko za ta yi yawo tsirara. Ta ga ƙarshen rashin kara da nuna bambanci. Takanas ta tafi cikin jeji can kudu da Jos ta samo asiri da sulƙwarren da muradinta zai cika. Bayan watanni 2, a hankali Tijjani ya fara rikice mini fiye da bara. Sai mu kwana gari ya waye bai ce mini uffam ba. Zan masa magana bai fiye amsa mini sau biyu ba a gajarce. Ya daina shayin waya a gabana, yanzu har an kai jallin da zai ba wa twins waya su gaishe ta, duk da dai bai taɓa kama suna ba. Sai ya ga dama yake cin abinci na. Jiya ma da na zauna kusa da shi Ce mini yayi na tashi, baya yana buƙatar kaɗaici. Murjewar da na yi nan da nan na fara tsomarewa sosai, ya murɗe irin yadda ban taɓa zaton zai yi ba. Na haƙurƙurtar da zuciyata, na dinga ba shi haƙuri tare da roƙon ya faɗa mini laifin da na yi masa. Yana buɗe baki sai cewa ya haihuwa yake so, tunda ba zan haihu ba shi aure zai yi. Idan zan zauna na zauna, idan kuma ba zan zauna ba to bai riƙe ni ba. Na zuba masa ido na da suka soye na ce, tsakaninka da Allah ka mini adalci, Tijjani? Ya salo ainun ba tare da cewa, ta ya zan miki adalci, Asiya? To kawai zaki yi gaba. To ko kawai zaki yi gaba ko zaki samu adalin. Na sake daskarewa, na yi maza na kame bakina domin na gane komai na iya faruwa a tsakaninmu. Amma hawaye ke ta tsere min babu jinkiri. Ya ja tsaki ya fice ya bar ni yana faɗin, me za a yi da mace mai rainuwa da azababben kishi? A ce mace ba za ta taimake ka ta rufa maka asiri ba, da taya ka san abin da kake so ba, sai sarhutu da mance alheri kawai ta iya. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.